رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Malam ce wa ma udifa lin nabiyil marfu'u wa ma li tabi'in huwal maqdu'u. Wa ma udifa lin nabiyyi, duk hadisin da aka raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansa marfu'i, wanda kuma aka raba shi da tabi'i shi kuma sunansa maqdu'i. Abinda malam yake nufi, hadisai sun rabu rabu rabu, akwai marfu'i, akwai mauqufi, akwai maqdu'i. Nan ba mun qadu yake nufi ba, maqdu'i yake nufi. Hadisin da aka raba shi da manzon Allah sallama, idan ɗanin hadisin ya taso an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, har ya tike ga sahabin na Rasulullahi sallama, shi kuma sahabin ya ce maka a nan nabi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ruwayar shi ta ake nufi, me ita ake nufinta marfu'iya. An gane? Wacce sarkar hadisin ta kai har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama madaukakiya. Ita marfu'ancin nan ya rabu rabu, akwai marfu'ul qawli, akwai wanda marfu'i ne na faɗi, akwai marfu'ul fi'li, akwai marfu'i ne na aiki, akwai marfu'ul taqarir, akwai kuma marfu'i ne na tabbatarwa, akwai marfu'ul siffa. Wannan marfu'i ne shi kuma na siffa. Me ake nufi da hadisi marfu'i na faɗi? Wanda if rawaito maka hadisi daga wane dan wane, daga wane wa dan wane, shi ma daga wane dan wane, ya ji daga wane dan wane, ya ji wane dan wane, shi ya ce masa, ya ji Sayyidina Umar bin Khattab ya ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyati. Kaga wa i faɗa an innamal a'malu binniyati? Manzon Allah ne faɗa yayi, faɗa yayi innamal a'malu binniyati, faɗa yayi. To wannan ya zama hadisi ne marfu'i na faɗi daga Rasulullah. An ce maka wannan hadisin marfu'i ne, to ana nufin Annabi ne ya faɗa. An gane? Idan kuma hadisi na aikatawa, sa ka dace wane ya rawaito daga wane, wane ya rawaito daga manzo wane, kana ya rawaito daga wane, wane ya rawaito daga wane, sai ka dace kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yashrabu qa'iman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shan ruwa a tsaye. An gane? Ko yana yin kaza, ko wala yashrabu qa'iman, a'a baya sha a tsaye, ko haka. An gane? Sai zama annabi ne yake yi, ba faɗin annabi ba ne. To wannan ta zama ruwaya ce wata ke fi'iliya, marfu'ul fi'ili kenan, hadisin marfu'i ne na aikatawa. Ko kuma ruwaya hadisi ne marfu'i wanda manzon Allah sallama tabbatarwa yayi, tabbatarwa yayi. Ya samu sahabi ya tambaye shi kaza, ya ce kaza, ce to ka tabbata akan haka. Ko kuma ya tambaye shi ya tabbata, kamar inda manzon Allah sallama ya tambayi wata mata, ce ta ina Ubangiji yake, ta ce masa yana sama. Sai bai ce mata baya sama ba, saboda ina ne babu Allah? Akwai inda babu Allah ne? To kaga wannan ai tabbatarwa yayi shiru. An gane? To ya zama hadisi marfu'i ne taqarir. Ko kuma hadisi taqariri shi ko marfu'i ne amma siffa, shine wanda za a rawaito hadisin an wani an wani, sai ce an Ummi Ma'abad, an karbo daga Ummi Ma'bad. Ta kara ta me take faɗa, sai ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta ya ce ba, ba ta ya aikata ba, ba ta kuma ya tabbatar ba, a'a kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanul khalqi wajahan wa kaza wa kaza, mai kyau ne, mai cikar fuska ne, mai cikakken haske ne, haskensa mai fari ne da aka sha da farin jaja-jaja, mai tsayin jiki ne, mai daidaiton istiqama ne, mai damamman ciki ne, mai faɗin ƙirji ne, mai tsawon wuya ne, mai kewaye fuska ne, mai doguwar haɓa ne, mai daradaran ido ne, mai miƙaƙƙen hanci ne, mai shafaffen baki ne, mai jan kumatu ne, mai zubabban saje ne, mai gammar gemanya hatta kai kamu biyu, haka haka haka. Kaga Ba ca ta yi annabi ya ce ba, ba ca ta yi annabi ya aikata ba, ba ca ta yi annabi ya tabbatar ba, a'a, tana baka ƙwaryar inda annabi yake ne. To aga shi wannan marfu'u siffa ne. Wannan a taƙaice shine bayani akan hadisi na marfu'i. Wa mali tabi'in, a nan malam bai yi maganar mauqufi ba. Mauqufi shine hadisin da ya tsaya akan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ga wani, an wani, an wani, aka zo ce an Abi Bakar Siddiq qala kaza wa kaza. Ga wani wa sai ce an Abi Bakar Siddiq, an karɓi daga sayyidina Abubakar Siddiq ya ce mana kaza wa kaza wa kaza. To wannan fadar sayyidina Abubakar Siddiq yayi hadisi ne wanda ake kiransa marfu, wannan mauqufi. Shi ma mauqufin haka ike da faɗi da ta ƙare, a da faɗi da kuma aiki. Ice amma idan ya kasance a tabi'i, shi ko wanda ake kira sahabi shine wanda i zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai yi ridda ba, ya mutu har akan imani din nasa. Wasu ce wanda ya zauna ɗan wani lokaci da manzon Allah, wasu ce a wanda ya zauna ba ɗan lokaci ba ya samu kwanaki, sun ce a ya samu wata. Allahu wa rasuluhu alam. Can gaban mun zo maganar ma yi magana akan ya yake. Shi kuma tabi'i wanda ya haɗu da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi ake kira tabi'u. Shi ruwayarsa shi ta ake kira maqadu'iya. An wane, an wane, an wane, an Sa'id bin Musayyibin ƙala kaza ya faɗa. To wannan ruwayar ta zama mai maqadu'iya. An gane? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam.